Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Ina muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Don Allah ina roƙonka, idan wannan ne farkon shigowanka cikin wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribing kuma ka yi mana liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.
An ka yanke
Za ku ji bayanin da Sheikh Bello Yabo ya sake yi game da cin naman doki.
Tun zamanin Shehu Ɗan Fodiyo ba a ci doki.
Lafiya.
Yayyayyayyayi. Wai mutanen da aka cin mutane cikin ƙasar su waƙa mamaki an ci doki. An kai ta yaya sannan, an kai ta yaya. Masu 'yan jarida su buga, masu talabijin su buga, 'yan wasan kwaikwayo su buga. Akwai wasu na 'yan wasan kwaikwayo cikin Rima Rediyo. Gajere hakimi ne, akwai hakimi da zauren mai unguwa. Gajere ya ce, "Na'am, naman nan na ɗazu ina ka ga wani kure ka sawo min shi?" Ya ce, "Ga wani da sawo shi." "Ka san shi an fara cin dawakai da jakuna garin nan? Naman menene?" Ya ce, "Ranka ya na sha na tumaki." Ya ce, "Wallahi tunkiya komi ba ta waɗannan tsokoki galban galban." Haka an ka da ya ta izgili. An ka yi izgili. An ka sa malamai babu abin da ba a yi ba cikin rediyo. An ka kire wani malami, yan BBC sun ka bugo ma wani malami. Gar ta malami, hukuncin cin doki? Ya ce haram ne. To amma su malamai da sun ce suna da hadisai, ya ce hadisan na hadisai ne mashkukai. Na ka taɓa ji hadisi mashkuki? Haka ya ce, saboda ƙarfin hali. Sanda an ka ci doki, an yanke doki daren sallah. Safiyar sallah an taso da Idi. Lokacin ina maƙwabtaka da wani malami nan ɗan Zamfara, yanzu ya koma Zamfara, malami ne. To wurin sallar Idi limamin su akan cin doki yayi huɗuba, ya zugo su, wasu sun ci doki, sun saba ma Allah, doki haram ne, kaza da kaza. Ya tausuwa ne an ka ce, "Ah, makwabcinka ne Bello Yabo." Kaga shi bai kosa an ci ba. Alhali kuma abin da an ka watsa, ai ni na sau doki, ni ni yanke shi ƙofar gidana ne, an ka yi min kiɗi, ina rawa na aza kai da ƙafafu ana na zagayo gari. Ba haka wasu malamai na watsa ba, wanda su bata min suna. To shi ga gida biyu a tsakanin gidana da gida haya yake yi lokacin, yanzu ya koma Zamfara, yana nan kuma da rai, malami ne. Sai ko da ya dawo da Idi husace, na dawo da Idi muna nan tsaye muna magana da sauran makwabta haka ana barka da sallah, sai gashi ya zo yana aji mota sai ya taso min, ko gida bai shiga ba, ina kallo ne. Gar ta mallar da ce, "Eh, gaskiya ne kun ci doki?" Ce sosai. Nace jiya inda ka yi buɗin baki nan, ai duk ga su nan duk sun ci naka. Malam, me dalilin ka na cin doki? Nace yanzu kana malami kai baka san dalilin cin doki ba. To ni sani na doki haram, nace wa haramta shi? Mazhabin Malikiya. Nace to yanzu wane tafsiri ya fi ma sauƙi wanda zan baka? Wane tafsiri ya fi ma sauƙi? Ya yi shiru. Nace ina ganin Jalalaini ya fi kowane sauƙin samu ko? Ya ce kana da Jalalaini? Ya ce i. Nace to te ka diba Jalalaini. Ya ce an ɗauko. Nace a'a, na gidana yana yani na ƙara magana, te ka ɗauko na gidanka, te ɗauko Jalalaini. Sai yadda ya ɗauko Jalalaini, nace buɗe Suratul Nahl. Ya buɗo, diba aya ta 8, inda Allah ke cewa wal khayla wal bigala wal hamir litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Ya diba sai ya ga mai Jalalaini fa, Jalalaini ga ya shekaru gida nai. Cikin Jalalaini, tafsirin Jalalaini, ya rubuta da jaki da alfadarai su ba a ci. Ya ce amma dawakai ana ci li hadisi sahihai saboda hadisin Bukhari da Muslim. Ya ce a a a. Nace ai shi yasa ce ka ɗauko na gidan, don in na gida na ɗauka na ɗauka kila ni na ƙara, ni na ƙara na kai maɗaba an ka rubuta mini. Sai ya ko da fushi ya zo sai ya koma kamar wanda an ka watsa man ruwa. Sai duk buge shi da Jalalaini. Nace to, ka yarda da magana mai Jalalaini? Ya ce, to ga ta bella ga abinci. Nace to shi dalilin na cin doki, in kana da wata kawo. To ni na san ana cin mutane ƙasa gadi ko kana kawo mai inda an ka ba da dalili a ci mutum. To haka an kwashe mu an kai mu kotu. Sannan akan cin doki, ƙarfe 1 da mintuttuka na dare an ka zo mai 'yan sanda. Ƙarfe 1 na dare ta wuce. Sun ka zo ƙarƙashin jagorancin assistant commissioner lokacin nan, AC. An ka zo mota uku ta 'yan sanda, ƙarfe 1 ta wuce na dare. Kuma nan da yini, wani dai tozarci ne.
An ka zo da daddare, sai an ka samu ƙarfe. Gate ɗin gidana sai an kama kaura ce da hauka. Na yi bacci sai na ji ana kaura, sai na tashi firgice. Menene kuma wannan? Sai na fito. Su wane ne? Ya ce 'yan sanda ne. Waɗanne 'yan sanda? Sai shi ɗan sanda ya faɗi suna ne, na san shi ya sani. Wane ne? Ni ce, ok, ku jira in fito. Sai da kowa mata ce, su wane? Ce 'yan sanda. Kakkafe. Ni ce, kai ita kayawa na ɗauka. Ni ce, in bai hita cikin dare gaban ko hita da gidan ga har abada. Kai wani ɗauka balle ki ce ka in fita. Allah ki ba wannan magana. Sai da sa tufafi na. Mota ta, nace ga mota, in an tsare mu a ga dama inda duk aka kai mu gida ga inda aka aje mota ta, in sai ta wa kai min mota ta can. Doki mun ci kuma kowa bai iya mai da dokin nan, mun canye shi. Kuma ba doki ba, ko uwan mutum mun ka samu hadisi ya halatta a ci, muna yanke ta mu canye. Cikin shi ke da sai ni buɗe gate, ko ni buɗe daga nan an zagayo 'yan sanda har bayan gida, duk 'yan sanda da bindigogi. Mota uku, ni ce lafiya? Ana neman ka ofis. Ni ce an kai muku rahoton cewa na yi robbery halal? Sun ka ce a'a. Ni ce, to me na taho min gida yanzu ƙarfe 1 ta wuce, nan ne yi na ƙofar gida, ya ba ku zo tun da rana ba? To malla a yi hankuri, ce to na yi mu tafi. Shikenan sai an ka shiga mota, an ka shiga motoci. To nan wani azuji, kai, mala kuna da gudu cika ba su magana banza, in muka zo ku ce a kashe. Shikenan sai kowa ya ɗauke wuta da ba wanda ya sake cewa Allah har mun ka isa. Ko da mun ka isa sai ya da sai iskan Mallam Musa zanne bisa benci. Shi an ka fara kamowa, eh. Mallam Musa Lukuwa. Zanne bisa benci, nace mallam kaka. Ya ce to ni da cewa ɗaya an kai yanta wani ce to ga mutuwa kashe mu. Shikenan muna zuwa sai an ka ce a sa mu cell. Sai an ka samu cell. Gobe sai an ka kama Malami Hussein, marigayi Malami Hussein ya rasu. Allah ya gafarta mai. Sai aka kama Malami, to mu uku kenan. Ranar Alhamis ce wayewar garin Juma'a. Don haka ga sai an ka tallabe mu mu uku, mun tadda hankali, mun yi kaza, ba magana cin doki. Iyaka mun tadda hankali. Shikenan sai an ka tallabe mu an kai mu gidan yari. Haka dai an kai ta yi, an kai ta yi, duk abin da dai sun kai dai, ƙarshe kotu ta wanke mu, ta ce ba inda ba wata doka Najeriya ta hana cin wani nama ko ba doki ba. Ba wata doka. Haka dai. To an ka sallame su, ni an ka ce amma ka a sallama a ci gaba da tsare. Haka dai an kai ta yi. Yanzu duk waɗannan rigingimun da an kai suna ina? Yanzu da 'yan sandan da an kai amfani da su, da alƙalin da an kai amfani da shi, da mallaman da sun ka zo ga a yi muna haka, don mallamai sun kai fatawa a kama mu, ai ba a taɓa cin doki mun saba da duk wanda adda hannu yau ba mai iya ba da labarin ga 'yan ba ni, ni ɗaya ka iya ba da labari. Yau ni ka faɗa, ba mallamin da ka aza ya ce ai sanda an ka ci doki mu mun ka ce, ba mai iya faɗin haka na yau, mu mun ka ce a kama su. Babu. Mu ɗaya ka ba da labari yau. Ta wuce. To lokacin nan rigingimun da aka yi, ai Bello ina da wani aboki ya rasu, Allah ya gafarta mai. Masoyina ne ƙwarai. Wata rana ya ce, "Malla, an samu matsala, cin dokin nan ya jawo muku matsala, ya jawo muku samakin tun Allah gafara ba mutane wuri, samakin mi? Abinda aka ci Najeriya, kaddara ma doki haram ne, kana haɗa doki da abubuwan da aka ci Najeriya. Ka san ni in ta buɗe ta nika doka." To shi ne haka dai, haka dai, an ka dai ta rikita, yau ina rikitan cin doki. An ka gayyato mallami ya taho sab, 'yancin doki kafirai ne, 'yancin doki mushrikai ne, 'yancin doki ba su da imani, akan cin doki wai ka zan kafiri. Ko alade da adda nassin Qur'ani ka ci ana ce ma kafiri inda ba ka halatta ba, amma haka an kafirta mu. To wannan ta wuce. An ka zo an kai kahin cin doki, ba rikicin zakka an ka fara ba. Bello ya ce babu zakka, ya kada rukuni guda da cikin rukunin. Jama'a, rukunan musulunci guda nawa ne? A ce guda biyar ne. Da mi? Kalmar shahada. Sannan mi? Sannan azumi. Sannan mi? Sannan sallah. Sannan mi? Sannan azumi. Sannan mi? Sannan zakka. To wani ya kada rukunin zakka, yanzu ya maishe su. Haka an kai ta dai ba, an kai ka ɗauka duniya tashi za ta yi lokacin nan. Duniya tashi za ta yi. An ka jawo Izala gidirin an ka sa. Shikenan, an ka ce to a sa zama. Izala ta sa zama. An ka ce a sa shi Zamfara. Shugaban majalisar malamai an ka iza shi, an ka ce ya ce ba su iya ɗauka.
Ƙarshe Funtuwa, marigayi Musa Mai Gandu, shugaban Izala na ƙasa. Duk inda an ce za a yi zama da mu, amma kuma an roƙi alfarma ga shugabannin malamai na jihohi cewa kowa an ka tuntuɓa ya ce shi bai iya ɗaukar zama. Kaga ba a son zaman kenan. To Alhaji Musa Mai Gandu, shugaban Izala na lokacin, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sai da ya dawo roƙo duk jihar da ya tuntuɓa a zo a sai a cewa shugaban mu ba mai iya ɗaukar zama. Sai da ya roƙi shugaban Izala na garin Funtuwa. Na yi ma mutane, mun ka tadda mutane da nan, mun ka rubuta hujjojinmu na cewa ga abubuwan da adda zakka, mun ka basuwa, mun ka tadda mutane da nan da mota, an ka tai haɓɓukuru, an ka iskan ma shugaba Mai Gandu. An haka yi mai. Ya ce, kun ga kujerar nan, nan mallam wane yake, ya aba sunan wani malami. Ya ce da ya ce, shin maganan nan da mutanen Sokoto sun ka yi biya ta? Ya ce haka ne yake ga shari'a. To amma kuma sai ni ji shi yanzu yana cikin masu suka. Ba da gaskiya kai ba. Ya ce masu, to kun gani yanzu na riga na yi ma mutanen Sokoto alƙawarin zan sa zama. To duk inda na tuntuɓa sai a ci ba ya ɗaukar zama. Ya ce amma ku bari zan ci gaba. To shi ne da sai da ya kai ga roƙon shugaban Izala na garin Funtuwa. To shi yadda sai an ka aiko muna an sa zama Funtuwa. Lokacin da za a yi, mun kwashi littafai mun ka tai Funtuwa. Mun ka tai Funtuwa, mun ka isa Funtuwa da rana. Ko da mun ka zo, wallahi nan bakin ofishin ƙungiyar Izala na garin Funtuwa mun ka iskan ma Musa Mai Gandu, duk tsufa nai, nan mun ka iskan mai zanne bisa benci. Ya riga mu, shi kuma ukur ya kwana can ta Plateau, amma ya rige mu. Mun ka iskan mai. Kun iso? To ba da to bari mu jira sauran malamai. Malam rana ta yi 12 rana, har azahar ta yi, har la'asar, ba malamin da ya tako wurin nan. Sai can sai ya yi lissan nan, sai an ka samu malamai guda uku sun taho. Shi kenan, kuma sai an ka kire Musa Mai Gandu, an ka shiga cikin ɗaki, an kai kusan awa guda. Ƙarshe dai ka a yi zama, ya ce a'a, ai tun da sun taho, ku da annan ku wakilci sauran malamai, ba malamai kuke ba, ku wakilci. An kai, an kai ka a yi zama, ya ce a'a, shi kan bai yadda mutunci ne ya zube, ya riga ya mana alƙawari. An ka fito. To yanzu malamai ba su taho ba, ni ce ga ku, ku ba malamai ba ne? Ai mu ma ba dukkan mu masu wannan ra'ayi mu haka sun mun ka taho ba. Mu wakilci saura, kuma ku wakilci sauran malamai. A'a, na zo da littafi sama da 30. To, sai wani malami ya ce, to yanzu ga wani malami ya zo da littafai sama da 30, ina mun ka ga lokaci, ga maraice ya yi. Ni ce, ai da za ka bar gida baka faɗa ma iyalanka ga inda kai ba, kuma ga dalilin tahowa. Ni ce, ai ba dole sai mun ƙare ba, in muna kai rana wata yau. Ai bai kamata mu bar wannan majalisin ba sai an walwale wannan matsala. Don haka ba dole mu tashi yau ba. A babu lokaci. Ni ce sannan littafan ga 30 da bango zuwa bango, wani littafi abin da zan karanta bai wuce layi guda ba. Inda hujja ta take, nan ɗaya zan karanta ai ajin ɗauko. A babu lokaci. Ko littafi guda. Ni ce to don Allah ina roƙo a bari ko littafi uku, an ka ce ko guda ba a bari in karanta. Haka muka kwaso littafi mun ka dawo. To da an ka gano ta karatu ba ta yi, sai an ka yi amfani. To lokacin nan an ka jawo gwamnati. An ka yi amfani da gwamnati, an ka rubuta takarda, an kore mu, gwamnati ta kama mu, a yi mana kaza, a yi haka dai abubuwa. To yanzu ga su ni duk mallaman da na sa hannu yau ba mai iya zauna ya ba da labarin ga. Yau ni ɗaya ka iya zaunawa in fuskanci mutane in faɗi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ashe ya nuna na yi abin kunya. Inda abin kunya ni ma ba ni iya faɗi. Ka gani, haka mun ka tai shi ma mun ka zauna akan matsalar zakka, matsalar kadiba, matsalar ta ijtihadi. Cewa ni ga fahimta ta da abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza su adda nasi, don haka su ya kamata. To wannan don Allah in za a yi adalci ana cewa ka ko da rukunin zakka gaba ɗai. To haka an ka ce mun ka da rukunin zakka, sai an ka ce matanmu sun saku, tunda kuɗin nan da su an ka yi sadakin matanmu. Wani malami ma ya ce shaggo muke don da su an ka yi sadakin uwaye, babu abin da ba a ce ba. Kuma duk mu an marasa gaskiya, kuma an ka kwashe mu, an ka dunkule, an kai gidan yari an kulle. To yau fa, yau wa kulle Bello Yabo kuma? Akwai mai kullewa kuma? To, balle yanzu ma gari ya komo namu. Eh? Ƙanin Bello Yabo a gwamna. To yanzu tsakaninku da Allah, wa ka zuwa inda Ahmadu ya sokan? Ko giya haka sha kana suka ta inda Ahmadu? To, Shi yasa Allah ya gafarta ma Dr. Idris Abdul Aziz wata tahowa da yayi nan. Kun tuno wa'azin da yayi UA Technical? Muna gidan yari sannan sadda an kashe sa, ya ce ku yi hankuri, kamun Bello Yabo lokaci ne, akwai lokacin da ko ɓarna ya ba a iya kama shi. Haka Dr. Idris ya faɗi, kuma ga lokacin an kai. Ko amana ka ni ciwo sai dai ka bar da Allah. Saboda Allah ya shirya da mu. Sannan malamai sun kai ciki ɗin mu mun ka ce a tsare, to yanzu ka ce a tsare ni. In ka haihu ga ka zo sa a tsare ni yanzu. Saboda Allah ya shirya da mu. Don haka wannan ina kawo muku irin rikitan da an kai sun wuce. Yau sun zan tarihi. Sai dai mu ba da labari. Waɗanda ma a tsakiyar abin ba su ko su a ɗauki maganat. Shi yasa masu cewa in faɗi tarihin rayuwa, ni ce tarihin rayuwa ta baya da kyau. Saboda ni wallahi tun ina ƙarami, tun ina ƙarami ban san abin da aka ce ma hasada ba. Tun ina ɗan citu wallahi ƴan uwa ke ƙulla min sharrurruka. To, in ni ce in faɗi tarihin rayuwata, dole waɗannan abubuwan su shigo. In sun ka shigo kuma tozarci ne ga waɗanda abin ya shafa. Tozarci ne. Yanzu kamar gidan yari in an ka ɗau, dole a yi, in an ka ce a yi going in detail. Su wane ne? Ai da mallam wane da mallam wane ne, zamanin mulkin wane da mulkin wane. Kuma waɗannan ya duk sun tuban ma Allah, kuma mun shaida ma Allah mun yafe musu, kuma yanzu duk tare muke da su. To kaga an ka ce a waɗansu suna za su tozarta, shi yasa ku tai ku bi tarihin wani tarihin Bello Yabo baya da kyau, ku bar da abina. Mutane ka taɓa goyi, mallam muna son san tarihi, ni ce in kai san tarihi na biza kai da shi. To Allah ya shirya da mu. Firamare zamaninmu, aji 7, class 7 ake fita zamaninmu. To muna aji 6. Lokacin common entrance, akwai 'yan aji 7 waɗanda sun yi absconding, sun bar zuwa makaranta. Ga sunansu ya fito ga common entrance. To sun bar zuwa makaranta. Sai an ka ce a ɗebo masu ƙoƙari 'yan aji 6 su hau sunan su ya common entrance, in Allah ya ba su sa'a su abin. Sai an ka ɗebo mu, ina aji 6 lokacin. Ina aji 6. Kuma alhamdulillah, waɗanda sun kai wannan suna nan da rai ba su mutu ba. Waɗanda adda headmaster da mallaman maka firamare duk suna nan. Kila waɗanda mutu 'yan kaɗan ne. Sai an ka ɗebo mu, ina jin mu huɗu. Mu ma huɗu ɗin, mu uku muna nan raye, guda ɗaya na rasu. An ka ɗebo mu 'yan aji 6. Muna aji sai an ka sa, ban mancewa ranar Asabar za a common entrance. Muna makarantar Islamiyya, ba a karatu ranar Asabar. Ina makarantar Islamiyya sai an ka aiko firamare cewa an ce in sa tufafi na na makaranta ana biɗata maka. Ko wanda zo sai an ka samu cikin 'yan aji 7 mun ka ɗauki common entrance. Mun ka ci daga common entrance sai mi? Sai interview. Da ka ci interview shikenan sai ka ci makaranta. To haka mun kai common entrance mun ka ci, mun kai interview mun ka ci, sai mun ka ci makaranta biyu ni ci lokacin nan. Sai babana ya ce ko ina bani zuwa nan zan tsaya Yabo in yi karatu don kar karatu na na Islamiyya ya lalace. Sai da tsaya nan. Shi yasa kaga ai da farko form 1, form 2, form 3 duka ba da suna na na tafi, sunan wani ne, wannan da an ka bani suna ne ne common entrance shi. Sai ina form 3 sannan ne canza suna. Har yanzu wasu ba su bar kira na da wancan suna ba, Umaru Giwa ake ce ban. Har yanzu wasu ya aji ba su bar kira na Umaru Giwa ba. Ina tsammanin muna aji 3 mun ka canza suna. Eh? To kun ga ku kaddare yadda nake lokacin sanda mun ka tai sakandare, ina ɗan yaro, hansari. To wannan abu bai wa wasu daɗi ba. Wasu muna tare da 'ya'yansu yanzu, na bar 'ya'yansu aji 7, ni ko na mun tai sakandare. Da kai, abin is a long story, kuma dai a dai batta. A yanke, abin baya da daɗi. Baya da daɗi. To mu tafi. Allah shi yafe muna. To mu tafi. To shi yasa ka ga tarihin rayuwa ta bai da daɗin faɗi. Saboda wallahi ni yadda ko ba cikin hitina nake ba, Wallahi tun ina ƙarami ban san abin da aka ce mai hitina ba nake cikin wannan fitinar. Jaraba shi yasa kaga hitina wallahi in ta girma ba ta da min da hankali, don ni tun ina ƙarami nake cikin ta. Tun ina ƙarami, tun ban san abin da ake kira fitina, ban san abin da aka ce ma hasada nake cikin ta. Kuma Allah na bani kariya, duk wanda ta zo ta tafi ta banni ta ma. Saboda Allah ya san ni an ka zalunta ba ni ne zalunci ba. Shi yasa ni yanzu in mutum ya tashi faɗa ya kai da Bello, ni wallahi tausayi ya ka bani. Makararren banza, duk baka tashi faɗa sai yanzu da Bello ya zama shahuri. Duk Afirka ina haka cewa Bello Yabo a cewa ne ne shi. To wanda ka faɗa Bello Yabo yanzu in ka ce Bello Yabo ya yi kaza ya ce wanda ka faɗa Bello Yabo wa bai san shi ba. Na kira wanda ba a sani ba yake cewa ka wa ƙarya. Yau Bello Yabo in na ƙware ne in mugu ne mutane Afirka duka sun sani. To Allah ya shirya da mu. To mu taga karatun mu koma ga karatu. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alladhi yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fi an-nar walladhi yat'anu nafsahu yat'anu nafsahu fi an-nar walladhi yaqtahimu yaqtahimu fi an-nar. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu, daga gare shi da shi wane ne wanda ya rawaito hadisin ɗazu? Wane ne ya rawaito hadisin ɗazu? Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, allazi yakhnuqu nafsahu, wanda ya makure kansa ya mutu. Kun san makurewa ko? Ya shaƙure kai, ya shaƙe kansa ya mutu, kamar masu rataye kansu ga icce su shaƙe, ba shaƙe wuyansu suka yi ba. Wanda ya makure kansa ya mutu, yakhnuquha fin nar, Allah zai sa shi wuta, sai a zo mai da igiyar nan da ya makure kai ne ko abin nan da ya makure kai ne da shi duniya ya mutu, to a zo mai da shi kuma a bashi ya ta makure kai ne cikin wuta. Wallazi yat'anu nafsahu, wanda ya soki kansa, kamar ka ɗauki yuƙa ka soki kanka da ita, ya zan sababiyan mutuwarka, yat'anu nafsahu fin nari, zai ci gaba da suka kansa cikin wuta. Allah zai sa shi wuta, a zo mai da yuƙan nan ya ci gaba da suka kansa cikin wutar jahannama. Wallazi yaqtahimu, wanda duk ya kutsa ya faɗa ma wani abin halaka ya mutu, yaqtahimu fin nari, za a zo mai da abin nan yayi ta cikin wuta, yayi ta kutsa mai, yayi ta kutsa mai. Muna tare? Da mi da mi ake kutsa ma? To ka gani, kamar masu kutsawa cikin wuta, ko duk dai wani abu da ka san yana halakarwa, ka kutsa mai don ya halakar da kai, ka kutsa kuma ya halakar da kai, ya zan sababiyan mutuwarka, to za a zo ma da abin nan cikin wuta, za a saka wuta a zo ma kai ta shiga ciki ne har abin ga. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Kaga shi ma wannan irin na ɗazu, duk wanda ya kashe kansa, ya sababatar da kashin kansa ta kowace hanya ce, to Allah tabaraka wa ta'ala zai sa shi wuta. Sannan za a zo mai kuma cikin wuta da abin nan da ya amfani da shi duniya ya kashe kansa, za a zo mai da shi a ci gaba da ya mai azaba da shi. Kaga abu da ya ɓaci, Allah ya kare mu. Da ku yi hankuri ya ku ja musiba ko wace iri wucewa ta kai. Ku kalli Bello Yabo. Ina ganin saboda musibbin shi yasa geme na kaga ya ni ce mai ba ya ce wannan ai furfurar musiba ce, ba furfurar tsuha ba ce. Wari da da kyakka samu wanda gemu ne ya fari irin nawa. Kaga an waye gari babu kare ko guda baki. Eh? Kaga ga tsuhon kuma ga musibbu. Ya an fita wagga a faɗa ma wagga, ya an fita wagga a faɗa ma wagga, ya an fita. Alhamdulillah, yanzu ma makiya ma kowa jiki ne yayi sanyi, don duk abin da suka kullawa sun kulla, Allah ya ƙetare san. To bi za ku kullawa kuma. Nan dai duniya wuri mafi sharri shi a gidan yari. To ba wai sati guda ko sati biyu ko wata guda ko wata ko shekara, shekara ta 5. Kai, na ja sarƙa. Abu guda daga tunowa rai da ya ɓaci ga zama gidan yari. Wata rana ina nan sai aka kawo wani Bafulatani. Ya kashe mutum cikin kasuwa, ya zare takobi ya sare kansa, yadda ka san ƙwallo na rolling haka kansa ya rolling cikin kasuwa, kasuwa ta tashi. An kamo shi, an kawo CID office, da nan aka kai shi kotu, sai an kasa shi ɗakin mu. Mallam, mi kai? Ya ce mutum na kashe. Ni ce sha. Ya an kai? Ya ce renin wayo ya yi min. Ni ce subhanallah.
Ni ce amma dai ka ɗebo ta. Ya ce wallahi mallam komi ban ɗebo ba fita ni kai. Komi ban ɗebo ba fita ni kai. Wata rana ranar Juma'a mun taso da Juma'a, ana Juma'a gidan yari. Na ɗauki buta an rufe mu, na ɗauki buta in shiga in yi ɗahara, sai ga warden ɗina an kire shi. Sai ina cikin toilet, ya ce ina mallan? To har yau ina mallan ɗin nan ban barin jin ciwon ta cikin zuciya. An ka ce mallan ya shiga, ya ce in ya fito ku haɗa mai na tafi. Ni ce wai ni Allah inda babu tun da kashe bai yi mini ga zaman banza ba. Ya fita ya banni. Da ba ce bai ɗauko yi hita ya kai, kuma sai gashi ya fita ya banni. Ni da ko na haɗa mu koma da wani ban taɓa yi ba. Amma sai ni ja ta shekara 5. Wanda ya ka sai ya ka ƙiyayya Allah. To Allah ya shirin da mu. Yanzu fa ta wuce. Ta wuce, ta zan tarihi. Kuma su waɗanda an da haɗa muku ko su a tadda labarin ba su yi, ni ka ba da labari ana dariya. To sannan inda na sha guba na kashe kai na fa ganin ga fitinoni nan ko ina, fitina da gwamnati, fitina da alƙalai, fitina da 'yan sanda, fitina da gidan, can ma gidan yari sun azamin tasu, an ka bi ni har gidan yari. Haka an ka azamin sabuwa. Sai da an kai ga an ka tara ma'aikatan gidan yari warders dukkan su manya da ƙanana, an ka ce ba a yadda a sake ganin kowa tare da ni zaune muna hira ba. Ba a yadda a koma ganin woda ya haɗa hannu da Bello Yabo. An ka sami dokoki, kuma duk gidan nan ni ɗaya an ka samu ga doka. Wai ɗan zaman da muka yi da su tunda ko da an haka ni ma'aikacin gwamnati nake, senior officer. Kuma ga ni musulmi nake, Bahaushe ɗan uwansa, kuma ɗan jiha, kuma malamin addini. Wanda ya taso da tambaya ta akara makalla mi a hukuncin ina, to shine sai mu zanna muna hira da su, sai an ka sa doka ba a yadda wani woda ya koma zama tare da ni ba. Sannan ba a yadda ma a koma haɗa hannu, duk waɗanda an hago mu gane ya haɗa hannu da ni za a hukunta shi. A kaina wallahi woda zai yawa an kawa transfer daga wanda aka kai ƙasar Inyamurai sai wanda aka kai ƙasar Yar, an ka wawace su. Duk waɗanda aka gane ina da hulɗa da shi ina samun sauƙi gare duk an kwashe su aka kawo maƙiya. Ni ce to tunda an kawo shege abai kashe ni ba. Haka ne sun kai abin da suka sun haka sun ka banni tama. Yau ga Bello. Don haka sannan inda na sha guba na kashe kaina da ba wa kaina ɓanna ba. Ka gani, don haka duk irin musibar ta taso bawa Allah ya hankuri, roƙi Allah sauƙi. Yau da ni kun san abin da aka kariya ta sannan wallahi Qur'ani ne riƙe. Qur'ani, don haka in bancin sau guda ba mai taɓa cewa ya taɓa zuwa gidan yari ya iskan mu huska ta da ɓacin rai. Yau na iskan mallan da damuwa, ko akwai wanda ya taɓa zuwa iskan min da damuwa? Babu. Sau guda shi ma ɗan inno da ɗan inno da Mallam Hamza Marnona. Ran nan an fitine ni, an fitine ni, fitina ta kai min inda ta kai min. Sai ni ce mutanen nan da duk yadda aka yi musu ɗahiri na ya musu, amma ba su wanda a Bello Yabo, ku bari gobe zan gwada musu wanda a Bello Yabo. Don haka gobe sai ni tashi da fitina. Sai ni yamuce gidan. Ni ta ɓaci-ɓaci. Hankalinsu ya taya. Ka san in muna son mu yamuce, yanzu ƙasar ga ina son yamuce ta, na san wanda ni kai. Wala duk wani jami'in tsaro in hana mai zaman lafiya. Sai ana ƙoƙari yadda za a gyara lamari. Kuma ni in kuma in kwanci na ta kwana na, su ko suna can a taro na a taro. Bello ya tadda hitina. To sai dai yamuce gidan. Daɗa. Duk odan da aka ganin muna da hulɗa da shi irin ustazan nan an ka turo, wanda an ka turo in kore shi. Ni ce don haka da yau na sa doka ka a sake kawo min abinci. Kada a sake tahowa visit ɗina, kowa kai ya ban su ko ban da ɗan uwa ko kowa ya koma zuwa visit ɗina. Sai an kai rashin sa'a, ran na wasu mutane sun zo da Nijar, sun zo wurin Mallam Hamza Marwa lokacin shi ya gurza ƙasar, sai ya jawo shi ya ta, an ka ce to ga Hamza naka nan. Ni ce ai Hamza addini ya haɗa ba da ko uwan mu guda uban mu guda da mutum ban sun gani ne ta ya ta. Hamza ne fa ya zo da bakin ce ku ce mai na ce ban sun gani ne ta ya ta. An kai, an kai, ni ce wala ban gani ne ta ya ta. Sai ga ɗan inno shi ko ya kawo mai abinci, ni ce ai ba sake ci abinci, ni yau mutuwa nika so. Kaji. Ɗan inno daɗa da can gate an ka in ka zo ka lallaɓai, ɗan inno ya aje abinci ya testa mallam da ni buga mai tsawa ya jiki ne ɗauka ka ce ɗauki abinci kuma kakka sake dawo gidan ga kakka sake in dai don ne kakka sake tahowa ni ko da ɗan inno da abinci. Daɗa da kyar da kyar an ka samu an ka shawo kaina, to ni gwada musu wanda abin ya ba har iya yi abban ya ba.
Iya yi abban yi ba, iyaka don a zauna lafiya. To da bakin sannan sai na ɗan samu relief. To in bancin sannan da ɗan Inno ya zo iskan min ya muci shi da Hamza, ba mai cewa ya taɓa zuwa iskan huskata da damuwa. Har ran da ubana, ina gidan yari ubana ya mutu. To, waɗanda sun ka zo min da saƙon mahaifina ya mutu, suna ina fitowa sai ga wata oda, bakaba ce muna wasa da ita, sai mun kai cracking jokes. Bayan ta wuce sai an ka ce mata ai mahaifin Bello ya, ta ce wallahi ƙarya ce, don yanzu mun gama wasa da shi. Sai an ka ce a kira ni, an kira, mallam me ya samu? Ni ce eh, waɗanda da sun kai da a cewa sun kai mahaifina ya mutu. Mallam ko da muka wa ce, to in ya mutu to me sai zan yi, ya riga ya tafi. Haka shikenan an ka share. Sai an ka to sannan nan an ka aiko min wai tun da ubana ya mutu yanzu in rubuta application a bani kwana 3 in ta, ni ce ah, in ta, ni ce wa ga wata ta'aziyya, ni ubana ya mutu ni aka wa ta'aziyya, ni ko ga inda Allah ya kaddara duk mai son ta'aziyya zo ne ya iskan mini, ni kan ban da wanda zan wa ta'aziyya. Don haka ban da buƙata, in ni hita ban dawowa. Wai rubuta application a bani kwana 3 in ta. Ni ce wallahi kan kusa kai, in ni sai ta wallahi ban dawowa. Shikenan sai mutane sun haka ma tururuwa gidan yari. To lokacin na wanda a state controller fa, state controller na Sokoto State Prison Command, ba ma na yake ba, nan Federal Secretariat yake ba. To amma akwai bambancin aƙida tsakanina da shi, kuma sannan tare yake da gwamnati suna ba shi kuɗi. Sai an ka aika mai ubana ya mutu. Gobe, to su hukumar gidan yarin sai aka keɓe min ofis. An ka sa ma'aikata guda biyu, da wani CSP da wani SP, su za su kula da masu zuwa su neman ta'aziyya. Ana nan gobe sai gashi ya taho. Kowa abin da ya ɗauka ya zo neman ta'aziyya. Ashe wai ya zo ne ya ƙara mai baƙin ciki. Ha, shi ke sai an ka ci ga controller nan. Ya iskan ma mutane nan kowa, su waɗannan fa waɗanda na zuwa Mallam Bello ta, ya ce duk a kore su, a kore su. Sai an kore su. Da shi ya fara, sai ya shiga. To, ni kuma ofishin da an ka bani, sai ya ce a mai san cell a kulle. Sai an ka mallam bismillah, an ka mai san cikin cell an kulle. Sai ya zo wai nan ofishin nan zai, sai ya zauna. An ɗauka wani abu zai yi. Ba komai zai, sai in wani fursuna ya wuce ya kire shi, haka dai an ka dai gano magana banza ce. Ta'aziyar da bai yi min ba kenan. Wai zuwa ya ƙara min baƙin ciki ubana ya mutu. Kuma controller fa. Sai da ƙyale shi, abin ya ba kowa mamaki. Ya gama tambaɗa ta ya fita. Ya fita, sai mutane sun haka magana. Wai mai gida, mai gida, mu wallahi ma aza gaisuwa ya zo ya ma, ni ce, awa, me yasa ba ku san yadda nake da shi ba. Wanda ya bi halaka ni, kai min gaisuwa. To ƙyale shi. Mutuwa dai ba a dariyar mutuwa. Na yi imani uba ne ya rige nawa mutuwa. To muna nan haka wata rana sai ya shigo kuma. Muna cikin cell ya shigo, to gado na kusa ga taga yake. Da Allah ta shi tozarta shi. Sai daga taso min yayi, "Assalamu alaikum, gafarta malam." Ina riƙe da littafi, ina kwance bisa gado ina karatu. Don in nuna mai na jiya, sai na kalle, sai da mun ka haɗa fuska, sai ni tsuki kawai sai na ci gaba da karatu. Ga duk ma'aikata sun biyo shi, su DC, su wane ne sun. "Assalamu alaikum, akramakallah," sai ni hita batunai. "Assalamu alaikum," ni ƙyale shi. Ya wuce. Bayan ya wuce, abin bai musu daɗi ba, sai DC shi da in charge ya ce a kirawo ni. Mallam, ba mu ji daɗin abin da kawa mai gidan. Ni ce, to me ya faru? Mai gidan ba ya ma sallama a ƙyale. Ni ce, ya babu sallama tsakaninmu. Ubana ya mutu fa. Kayan min gaisuwa ko baka yi ba? Ya ce na duk wanda a gidan ga ya min gaisuwa. Har shigowa ya yi min gaisuwa. To mutumin da ya kasa yi min gaisuwa ubana, wacce sallama tsakanina da shi? Ya ce gaskiya mallam, ko mu ba mu ji daɗin abin da ba. Ni ce to babu sallama tsakani, ni ko cikin aljanna mun kawo shi ba mu gaisawa. Faɗa mai haka nan. Kuma alhamdulillah da aka kawo ni gidan yari a diba warrant ɗina ba a ce na yi sata ko an kamin da mata wani wa'azi ne, kuma hannun gidan yari ba ku hana mai wa'azi ba. Don haka kawo wannan nan ɓata lokaci ɗaya ne, abinda nake ce ina nan ina yi na yana. To, shikenan sai ya te iskan ma kwanto ya ja wasu ma'aikata, ranka ya ɗaya gaskiya kuskuren nan ne da an kai ga, to da Allah su to su haɗa mai yanayin gaisuwa. Ni ce ko haɗa mai bani amsawa. To haka dai, haka mun ka zauna, haka mun ka zauna. Kaga zaman ma ba a bari ni zauna lafiya ba. Fursuna nake fa, amma wai ƙiyayya state controller ka yi da ni don ɗaya koma baya. Don kuɗi an ka bashi. To, an ba kuɗi me haka iya yi?
Duk dai yadda ka yi baka da ya ɗauki laifi ka liƙa ma Bello Yabo. Sannan can da ni zo kuma ban yi laifi ba, nan ma ba laifi, ya ka ƙiyayya ce kawai. Da ta ƙare ban hito ba. An ka dawo yanzu roƙo aka yi da jirgi ya faɗi, an ka ce addu'a Bello Yabo ce. Sai an ka buga ma Dr. Ahmad Gumi, don Allah in ya zo ya roƙa a saki Bello Yabo. Dr. Ahmad Gumi ba shi ya roƙa ba. Lokacin ce da ruku bari wallahi duk ya doce da su 'yan kaza. Hankalin su yadda aka ce wallahi addu'a Bello Yabo ce. An ka jirgi ya a noce sannan. Har 'yan uwa na duka kowa bai hita ba sannan kowa gidan kowa an yi kuka. Kaji to shi ne Dr. Ahmed ya taho, muna yin ta'aziyya, amma irin wannan musiba a bincika a gani, kila akwai wasu malamai da ake tsare da su. Dr. Ahmed ya roƙa, don haka za a saki Bello ba a sake shi a bincika dai kusa kan 'yan neman shagon banza. Sai ga da waje ga banza. Ranar da an ka sako da dattijo Alhaji Tsoho Amali, sai an ka nuno ga talabijin RTV ta nuno an sako, ya ce wa ne da wanga ba mallam Bello ya bada ba, me an kai an sakai, ya ce wasa kai ni da kai da babu yawon da ban yi ba a sake shi, an ka ce ba a saki dai, wanda shege ya ce a sake shi ba, sun ce ba saki ne ba. Haka sai ga na hito ga banza. Bayan na fito to lokacin nan sai ga siyasa ta taho. To don Allah wanga baki mai kaifi da Allah ya bani ya kamata in yi shiru. Don haka bari in gwada musu wanda Bello Yabo. Sai na zanna duka duka sati 3 ne, da sati 3 sai ya fi kamfen ɗin da su Alu sun kai na wata 6. Duk lokacin nan waƙar ɗan dago aka sa an ka fisuwa duk inda ka ji sannan duk inda wata mota fi da oshin PDP kasa ɗin Bello Yabo ake sawa. Kuma da su Allah ya karya su. Mun ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan sai mun ka zauna lafiya. Aji wa'anda sun ka taho su ma sun ka yi ba daidai ba, su ban ni dage su. Muka kwashe 'yan kallo. To shi yasa kaga abubuwa dai da ga sunan jarabawa ce. Ba mamaki ko shi wanga kanin gobe ku ji mu kuma muna sa'in sa. Ba fata aka yi ba, amma dai in ta kama za a yi. Ba wai tuba an kai ba, iyaka halin abubuwan ne. In ta kama, in dai game da addini ne, mu wallahi shirin bata da kowa. In ka ganin tare da mutum addini ya haɗa mu. Yau ka saba mai to kakkai tunanin Bello ya baya gare ka. Ba a almundahana.